الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke tattaunawa da manya-manyan malamanmu mu yi linƙaya cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala domin tsayawa akan waɗansu ayoyi ko waɗansu surori da suke musu tasiri a rayuwa, waɗansu ayoyi da sukan kusantar da su zuwa ga mahaliccin subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da idan sun karanta sukan tsaya su yi tintintini domin jinjina ma'anonin waɗannan ayoyin. A cikin wannan shirin tare da Dr. Gwani Yahya Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga daga tarayyar Najeriya. Gwani, muna kamar ba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gwani, da ke shirin yana da alaƙa da Alkur'ani, kuma alhamdulillahi alaƙan ku da Alkur'ani alaƙa ce mai kyau, muna fata Allah ya sa a gama lafiya. Mukan shiga cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala mai zagaye a ciki lungu da saƙo domin zaƙulo waɗansu ayoyi ko waɗansu wurare da suka muku tasiri a rayuwa, waɗansu ayoyi da idan kuka karanta kukan samu wani tasiri na musamman daga waɗannan ayoyin, kuma wani irin tasiri kuke samu a irin wannan ayoyin, don kuma mu ɗan fito da masu kallo irin wannan tasirin. Wala Allah ni da masu kallo za mu amfana, mu ma mu tasirantu da irin waɗannan ayoyi da suka muku tasiri. Gwani, idan mun fara da wace aya za mu fara insha Allah ta'ala?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Sallallahu alaihi
To da farko dai kafin na ce ga wata aya, shi Alƙur'ani kusan gaba ɗayansa duk inda ka karanta za ka ga ya kakan tasirantu da shi.
wasallam.
Saboda aslan ma ai shi Alƙur'ani wato wani abu ne da ɗan adam yake rayuwa da shi, rayuwa mai daɗi wadda ni'ima ce.
Allahu akbar.
To amma ba wanda yake gane wannan ni'imar sai wanda Allah ya sa ya tsinci kansa yana wannan rayuwar da Alƙur'ani mai girma.
Allahu akbar. Allahu
Saboda za ka samu cewa duk wanda yake rayuwa da Alƙur'ani wato albarka ce za ta zama ta kasance a cikin rayuwar tasa gaba ɗaya.
Ya salam, ya salam.
Za ka samu yana yin rayuwa cikin nutsuwa, yana yin rayuwa cikin daɗin rai, wanda wannan ni'imar sai ka ga rayuwarsa yana yi tiryan tiryan, duk wanda ya gani yana ba shi sha'awa.
Subhanallah. Saboda albarkar Alƙur'ani.
Saboda ya sa ai jagora ne shi Alƙur'ani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanda babban ni'imar ma shine wato wata dama ce ka samu da kake tattaunawa da Ubangijinka mahalicci.
Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam.
Ka ga Ubangiji yana cewa awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun.
Yutla alayhi. Subhanallah.
Wanda inda ake magana da masu jayayya suna ta ƙoƙarin a kawo musu wata aya wadda za su gani su imani da shi. Kaga Allah abin da ya gaya musu kenan, ya ce shin bai ishe su ba mun saukar da wannan littafin a gare ka, wanda wannan littafin rahama ne kuma tunatarwa ce ga muminai.
Subhanallah. Ya Rab.
Menene rahamar? Abu ne da zai kyautata maka rayuwarka, zai ce ma yi kaza za ka gama lafiya, bar kaza za ka samu matsala in kana yin sa.
Subhanallah.
Wato ya seta ma yanda za ka je ka haɗu da Ubangijinka lami lafiya, ya kuma kautar da kai da duk hanyar da za ka bi wadda idan ka bi ta in baka yi wasa ba mutum ba zai je haɗu da Ubangiji lafiya ba.
Ya salam, ya salam.
To babu wata ni'ima da ta huce wannan.
Subhanallah.
A ce kana da wani dastor wanda aka kundi ne kawai seta ma rayuwa yake.
Eh. Na'am.
In ka duba ɓangaren hukunce-hukunce ya ma magana a kansu dalla-dalla.
Ya Rab. Na'am.
In ka zo ɓangaren kasas ko kisas ya ma magana, yana kawo maka su wanda za ka dinga wa'azantuwa a rayuwarka. Saboda za ga watakila wani abin da kake ciki a isoshin an kawo abin da ya taɓa faruwa irin makamantan naka, ga kuma hanyar da aka bi aka yi maganinsa.
Nake ci. Ya salam, ya salam.
To kaga za ka guje wannan.
Ƙwarai.
Sannan zai taimaka wa'azi kala-kala, ɓangarori daban-daban.
Ƙwarai.
To kaga kusan shi ƙur'ani ma wato ba iya musulmi ne yake tasirantuwa da Alƙur'ani ba, wanda ba musulmi ba ma yakan tasirantu da Alƙur'ani.
Na'am.
Yanzu misali ka duba Ƙuraishawa lokacin da suka fahimci cewa Alƙur'ani su shine matsalarsu, saboda ana ta shiga musulunci saboda Alƙur'ani.
Na'am. Ana karanta a cikin musulunci.
Kaga ai sun zauna suka ga to bari su samu wasu zakakurai wanda suka ƙware wajen iya magana, tunda dama abin da Balarabe ya fice da shi shine fasaha.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Su tura wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama su tattauna da shi, watakila a samu wanda zai kure shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ai sun tura Utba Abul Walid.
Na'am. Na'am.
Lokacin da ya tashi ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je yayi ta bayani, yayi ta bayani, yayi ta bayani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya shiru yana sauraron sa, wanda shi ma kaga wannan wani adabul hiwar ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ma'aiki ya dinga sauraron sa har sai da ya gama tsaf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gama? Ya ce na gama. Ka gama? Aiki sai fara karanta masa suratu Fussilat. Hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatu tanzilun min hakimin hamid. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kitabun fussilat ayatu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa a'rada aktharuhum fahum.
قرآن عربية. نعم. نعم. أكثرهم لا يؤمنون.
Haka ya dinga karanto masa fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. Haka ya dinga karanto mai har Utuba yana ta jin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana karatu. Malamai suka ce har sai da ya goya bayansa, a ya goya hannunsa a baya yana sauraron ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
سبحان الله.
Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. Sai ya rufe bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya shiru haka ya isa, saboda ya san ba akan daidai suke ba, kuma ga makomar Adu da Samudin aka bi wannan abin ba zai kyau ba.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Ƙwarai da gaske. Subhanallah. Akwai matsala. Na'am.
Wata riwayar suka ce haka Utuba ya taso, tun da ya zo mutanensa suka kalle shi suka ce wato idan ka kalli fuskar Utuba ya dawo ba da irin yanayin da ya tafi ba, an canza masa da tun daga labarin zuciya a tambayi fuska.
Kamar ya canja mashi fuska. A tambayi fuska. Tabbas.
Suka ce to ya dawo ba da irin yanayin da ya tafi ba. Sau da haka dai aka zo aka zauna, sai suka ce masa wai me yake faruwa ne? Ya ce wato abin da ya faru na ji irin zancen da ban taɓa jin irinsa ba.
Ya salam. Ya salam.
Ya ce kuma shi dai zancen nan ba bokanci ba ne, ba daga bakin boka ya fito ba, kuma wannan zancen nasa ba sihiri ba ne.
Na'am.
Ya ce wannan zancen da na ji a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lallai nan gaba akwai wani babban al'amari.
Al'amari.
Ya ce amma ina da shawara da zan ba ku a matsayinku na 'yan uwansa. Ya ce shawarata ta farko, wannan bawan Allah ku ƙyale shi ya ci gaba da abubuwan da yake, idan aka yi dace wasu suka iya dakatar da shi suka kawo ƙarshen abin.
Wasu daban.
Ya ce kaga sun hutar shoku, kaga an zo ba za a dinga cewa ai yan uwansa ne suka cutar da shi ba ko wannan.
Sun ci duniyar shi, gaskiya ne.
Ya ce na farko kenan.
Na'am.
Ya ce shawara ta biyu, idan kuma Allah ya sa wannan bawan Allah ba wanda ya iya dakatar da shi ya kai ga gaci, ya ce dama ɗan uwanku ne, ɗaukaka sa taku ce, shi kenan kun samu girma da wannan abubuwan nasa.
Na ku ce sai ku rungumi abin ku. Na'am. Na'am.
Sai suka ce kai ma zancensa ya maka tasiri, ya riga ya sihirce kwakwalwarka da zancensa.
Subhanallah. Ya salam.
Ya ce to ni dai ba wani abu da zan ce muku, wannan ita ce shawarata, idan kun ga za ku bi ku bi, in ba za ku bi mawa dai ku kuka ji. To kaga daga ciki hatta su kansu manyan Ƙurayshawan suna tasirantuwa da Alƙur'anin, suna jinsa ko da suna mu'arada.
Tabbas.
Idan ka ɗauko ai za ka ga lokacin da suka gano cewa akwai wanda da yawa sanadin shigar su musulunci shine sauraron karatun Alƙur'ani.
Lallai.
To a wannan lokacin ai kaga sun zauna an tattauna aka ce ya za a yi maganin wannan matsalar.
Na'am.
Abinda suka ce shine a daina jin Ƙur'ani, kuma a hana mutane sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana karatun Ƙur'ani.
تسمع القرآن صلى الله عليه وسلم. نعم.
Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun.
والغوا فيه. سبحان
Abinda kaga suka ce kenan. A cikin Ƙur'ani amma suna in ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, a samu wasu su zo su ta hayaniya, ai ta ihu, masu fito na yi, masu wasu maganganu yadda karatun nasa zai dinga cakuɗewa da wannan har ya gaji ya daina ai nasara. To kaga ana wannan, an yi wannan shawarar, amma kaga akwai Abu Sufyan, Abu Jahal, dare suke bi Su lallaba su je kewayen gidan manzon Allah, su samu waje su ɓuya idan yana sallar dare suna sauraron wannan alƙur'ani.
Saboda sun san inda an saurara fito za a tasirantu. Saurara.
Shine wata rana Abu Sufyan ya fita, Abu Jahal ya fita, Al-Akhnas shi ma ya fita, Al-Thaqafi. Dukkaninsu ba wanda ya san wancan ɗan uwansa ya fito. A ɓoye suka tafi cikin dare. Kowa ya je ya samu wani ɗan wuri a jikin gidan manzon Allah ya ɓuya inda ba za a gan shi ba.
Bayan an gama mitin cewa ka a saurara.
Bayan ana wancan mitin ɗin ana hana ana waye, kuma su ne zakakuran abin nan ɗin.
Eh. Subhanallah.
Amma kaga suka je suka na sauraron Ƙur'ani, wato daɗin Ƙur'ani da ya sace su kawai sai gani suka yi asuba ta yi. Saboda haka da asuba ta yi kowannensu sai juya ya tafi, ba tare da ɗaya ya san ɗaya ya zo ba. Yana sauri ya koma gida kar a gan shi, sai hanya ta haɗa su.
Na'am.
Sai kuma aka fara zargin juna, kai to kai daga ina, ya haka kuma, ya za ku yi haka bayan ga halin da ake ciki, ga abin da muka yi ittifaki.
Eh. Eh.
Yanzu idan irin mabiyanmu suka ga wannan abin da muke yi, ai za mu sa musu shakku a zukatansu, ai sai al'amura su lalace, sai kuma a zo ya zama ba yadda tsakaninmu da su.
Suka gamu. Eh. Magana ba ta tasiri ƙwarai da gaske. Eh.
Ya muna cewa kar a ji, muna hanawa, muna sawa su hana, kuma mu za a dinga ganin mu muna bin dare muna ji.
Wajen.
To shi kenan wannan ya zama shine na ƙarshe, kar wanda ya ƙara zuwa.
Ta ƙarshe. Eh.
A rana ta biyu da dai daddaren sai suka ƙara fitowa. Kowa bai san kowa ya fito ba, kowa tsammanin sa ai tunda ya kaba wanda zai dawo. Ai da suka zo suka kuma sauraron alƙur'anin nan, wato sai kuma waye gari suka yi suka ga asuba ta zo. Kowa ya lallaba zai gudu ya koma gida, sai suka ƙara kicibis a hanya. A ya haka jiya fa mun yi magana kaza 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 kaza. Shikenan, to shikenan wannan shine na ƙarshe ka. Rana ta uku kowanne sai kuma fitowa. Aka dai nafsin abin sai da suka kai asuba suka kuma ƙara haɗuwa a hanya. To sai da suka yi haka sau uku. To kaga wannan wanda fa suke rigima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, suke rigima da Alƙur'ani, gashi sun wayi gari suna zuwa su saci hanya su ji Alƙur'ani.
Suke rigima da Alƙur'anin.
To shi tasirinsa wato ba kaɗan ba ne, ba kuma za ka iya iyakance tasirinsa ya tsaya akan wane ko tasirinsa ya tsaya akan wane ba.
Allahu akbar. Tunda kuwa tasiri akan wanda suke yaƙi da shi, kuma babu aula ya tasiri akan wanda suke son shi kuma suke karanta shi.
Suke yaƙi da shi. To wanda shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka saukarwa da Alƙur'anin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda kaga ya iya Alƙur'anin a lokacin a wajensa ya koya, amma shi kansa yakan so ya ji ana karanta Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi kafin mu ji yadda manzo Allah yake so a karanta mishi Alƙur'ani ya saurari Alƙur'ani, za mu je hutar lokaci mu dawo insha Allah.
To khairan insha Allah.
Masu kallon kada kun sada akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutar lokaci mu dawo. Masu kallon barkamu dawo daga hutar lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu ma tattauna ne a cikin shirin tasirin Alƙur'ani. Gwani kafin mu je hutar lokaci, ka yi bayanin yadda waɗanda suke yaƙi da Alƙur'ani mai girma, wato kafirai kenan, kafin waɗansu daga cikin suka musulunta misali a baya sun yaƙi littafin Allah, suna cewa ka saurari Alƙur'ani mai girma, amma suna laɓewa domin sauraron Alƙur'ani wajen bayanin ta yadda wasu wanda ba musulmi ba suna tasirantuwa da Alƙur'ani. Ka ɗauko bayani akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi aka sauka wa Alƙur'ani mai girma, kuma duk wanda ya iya Ƙur'ani manzon Allah ya koya mishi a wani lokaci,
Sallallahu alaihi wasallam.
shi ma yana so ya saurari Alƙur'ani domin tasirantuwa da shi. Sheikh, me misalin tasirantuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko sauraron Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani mai girma?
To kaga shi ma ma'aiki kamar yadda riwaya ta zo ya ce da Ibn Mas'ud ya karanta masa Alƙur'ani, wanda Ibn Mas'ud ya fara karantawa tun daga farkon suratun Nisa'i. Yana karatu yana karatu har sai da ya zo fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida.
Bishahid. Shahida.
Maza Allah ya ce ya isa. Ya ce da ya waigo sai ga manzon Allah yana zubar da hawaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga shi kansa kenan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli Allahumma salli sallam.
To kaga wa'annan wanda muke magana a kai, mun yi magana ne akan wanda ma ake karanta Ƙur'anin sun san ma'anarsa. To shi kansa wanda za ga ana karanta Ƙur'anin bai ma san me Ƙur'anin ba, amma yana masa tasiri, yana jin Cewa wannan ba abu ne wanda yake adi ba.
Ya ratsa zuciya.
Yana ratsa zuciyarsa.
Allahu akbar.
Wannan wato wani abu na tuna da shi lokacin da nake sabis. Muna zaune inda muke koyarwa. A wani lokacin da safe mukan kunna karatun Alƙur'ani. To akwai wata wadda inyamura ce. Wata rana mun kunna wannan karatun ana yi ana yi. Kawai sai ta tsaya ta dinga saurara, ta dinga saurara. Ta kasa haƙuri har sai da ta yi magana. Take cewa wato idan ana wannan abun, wato ita tana ganin sama kamar wani nau'i ne na nau'in wata musiƙa haka kowai. Ta ce wato tana jin wani iri a jikinta, take ji wato ya canja.
Subhanallah. Subhanallah.
Ta ce wannan ya faru ne tun lokacin da 'Yar'Adua ya rasu. An sa karatu a gidan rediyo, ta tsaya tana ta saurara, wata yadda ta zo ta kashe, ta ce kar ta ƙara saurara. Ta ce to kaga wannan ita bata ma san meye Ƙur'anin ba, bata san girmansa, hasali ma ba musulma ba ce.
Eh, bata la hawla wala bata ma san me shi bare ta san ma'anar shi.
To ai kaga shi ita dangin su wani musika musika, kiɗa kiɗa, wani haka take ma kallonsa.
Kiɗa eh.
Amma ta ce wani irin filin take ji idan ana karanta Alƙur'ani. To wannan fa ba iya mutum ba ne, hatta aljanu. Idan ka duba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karatu a Batni Nakhla, ai aljanu sun zo sun saurare shi.
Na'am.
Allah ya ba mu labari.
Na'am.
Sun zo, wa idh sarafna ilayka nafarun min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu.
Yastami'u al-Qur'an.
Kaga da suka zo yana yi, kaga ja suka yi shiru.
Ashiru asara.
Mu saurari me yake yi, me yake karanta. To kaga haka suka saurari, falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munziri.
Wallahu ila qaumi
Sai suka koma suka zama du'at, sun zama masu wa'azi, suna kiran aljanu.
wasu wa'azi. Subhanallah, subhanallah.
Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim.
إلى طريق
Ya qaumana ajibu da'i Allah.
الله أكبر.
Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujib da'i Allah falaysa lahu.
لا إله فليس له معجزة. نعم.
Kaga haka suka dinga karanto, suka koma suka zama du'at, suka dinga kira abu alƙur'ani, suka dinga bayanin duk wanda bai bi alƙur'ani ba to fa ya bata. Kuma idan Allah ya tashi kama shi, karan ba zai kyau ba.
سبحان الله. سبحان الله.
Da sun ce wa man la yujib da falaysa min fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin.
يولي.
To kaga ashe tasirin alƙur'anin ya huce dan adam, gashi har aljanu ma suna tasirin so da ka wato in kaga ni ban san me zaka wasafta zuciyar da za a ce wai ta ji alƙur'ani ba ta tasiranta da shi.
سبحان الله. وتأثير تشبه.
Ka ce kawai fa wailu lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Tunda Allah ya gaya mana shi wanda zuciyarsa ko mumini shi da ya je ki innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim zadatuhum ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna.
وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. الله أكبر. نعم.
To shi tasirin alƙur'ani wato kusan kowa ma yana ji. Kuma ba za ka ce wai ga wani waje da yawa mutum tasiri, wani waje can bai wani, saboda in ana ebo abin za ka ga in wannan ya ji wannan ayar to wani shi wata ya ji daban, in wannan ya ji wannan to ashe kaga gaba ɗaya ƙur'anin ne.
الله أكبر.
Wanda kaga wannan ma yana nuna mu'ajizar shi alƙur'ani. Saboda dama ai kaga da shi Allah ya wa larabawa tahaddi. Tun da dama me suka fi ƙwarewa larabawa? Magana ce, fasaha, iya magana.
نعم.
To gashi irin zancen ku ne da shi kuke magana yau da gobe, da irin harafan da kuke magana ne, alifin, ba'un, ta'un, tha'un, gashi nan aka yi shi, ku zo ku saurara inda wanda ya isa ya kawo makamancinsa, ba wanda ya taɓa iya kawo. Duk wanda zai yi dariya ake mai, sai dai ka ga ana yi masa dariya ya yi shirme. Tunda kaga ai Musailama ya gwada.
Tabbas.
Kaga wanda ya gaya da cin sabon da ya gaya ya kawo alfilu malfilu, ai dariya ya ce kai kanka ka san na san ƙarya kake yi,
Ake yi.
kuma ya san hakan ne. To sau da ka yi tasirin ƙur'ani wato kawai sai dai watakila an iya hakaito wasu ayoyin a ce suna yi saboda kaza, a hakaito wata ayar a ce saboda kaza ta tasiri, amma ko ina a alƙur'ani in mutum ya karanta zai tasirantu da shi, zai wa'azantu da shi, zai faɗaku da shi, zai kuma ɗauki wasu darussa a cikinsa.
نعم. الله أكبر. Na'am, na'am.
Gaskiya ne Sheikh, daga cikin bayanin da kai shine wannan zai wannan wasu kusan ayoyin Alƙur'ani gaba ɗayan su abubuwan tasirantuwa ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma sai ga wannan ya ma wannan tasiri, aka je gaba shi kuma wannan nan ya tasirantu da shi da sauransu.
Wannan
Wannan yana cikin kawon kamar da ka faɗa mu'jiza na Alƙur'ani mai girma.
ƙwarai da gaske.
Yadda gashi ayoyin ne gaba ɗaya kuma duk Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyin, amma sai wannan waɗannan ayoyin su taɓa ka, ni kuma wasu ayoyi su taɓa ni, haka shi ma wancan.
Haka.
Kowa sai ga cewa akwai abubuwan da suka taɓa zuciyar shi kuma suka
Eh, wato haka ne. Wani lokacin za ga wani munasaba ce, kawai wani hali yake ciki sai ayat ta faɗo, sai ta warware mai matsalarsa.
Subhanallah. Sai kamar yanzu aka saukar da ita.
Eh, sai ta warware mai matsalarsa. Wani ma ba zai iya tunowa ba sai wani ya gaya mai, sai ya ji kamar bai taɓa jin ta ba sai yanzu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To wani kuma kawai karo zai yi da ita a hanyar dai ba ma matsalar bace.
Eh, na'am.
Wani munasabat, wani ba munasabar bace ba ne. To haka tasirin ayoyin Alƙur'ani ga kowa da kowa yake iya kasancewa.
Na'am, na'am. Masha Allah. Tayyib, gwani idan muka ɗauke ka a karan kanka, wata aya kake tunawa cikin Alƙur'ani? Ɗauki aya ɗaya saboda lokaci, maybe mun sake haɗuwa majalisi na gaba mu duba waɗansu ayoyin. Wata aya kake tunanin cewa ta maka tasiri sau da yawa in ka zo kana tilawa haka, kakan tsaya akan wannan ayan ka natsu saboda irin ma'anonin da ke cikin ayan?
Wato daga cikin ayoyin akwai ayar da Ubangiji yake cewa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kaga wannan ayar, wato in ka karanta ta sai ka ji ashe harshenka zai iya kai ka aljanna, harshenka zai iya kai ka wuta.
Subhanallah.
To an ce komai ka ce
Ya subhanallah. Komai.
komai, tunda malaman tafsiri ma kaga ai sun yi maganganu akai. Akwai wanda suka ce ai ma yalfizu min qawlin ɗin nan kowane abu idan ka faɗe shi ya tattara irin Qatada. Akwai kaunin da Ibn Abbas yake cewa za a zaɓi ɓangaren da abin da idan ka faɗa abu ne da zai iya sa a baka lada, da kuma abin da idan ka faɗa za ka iya samun alhaki, shauran kuma sai a ajiye su.
Na'am.
Wanda kaga har yake akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayar take tuna min da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana lokacin da Allah ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, sai ya halicci asur, ya bawa Israfil ɗaya daga cikin mala'iku.
Na'am.
Ana bashi ya kafa shi a baki. Kawai al'arshi yake kallo yana jiran umarnin Ubangiji Maɗaukakin Sarki a busa.
La ilaha illallah.
Wanda kaga akwai hadisin da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan busar guda uku ce. Wasu malaman kuma akwai kuma wani da yake magana busar guda biyu ce.
Na'am.
Waccan a kaga akwai nafakhatul faza, akwai ta nafakhatul sa'iq, sannan akwai ta alba'th.
Na'am.
Wasu kuma suka ce daga faza sai nafakhatul ba'th.
Na'am.
Wanda kaga shine idan an busa gaba ɗaya duniya za ta rikici.
Subhanallah.
Kowa ta kansa zai ita wannan busa, kowa zai firgici. Wanda to da doguwar busa ce ake misalta ta da ita.
La hawla wala quwwata.
Allah yana cewa ma yanzuru ha'ula'i illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq. In aka yi wannan to fa komai ya riga ya rikici. To kaga wannan ayar wato takan tuno min da wannan, wanda za ka ji Ibn Abi Talha ne yake magana, ya ce ai idan ka kalli wannan zancen zai iya haɗuwa biyu, cewa wace busa ce. Shin akan maganar, tunda wasu sun yi magana akan ma wace busa ce, busa kai yaushe za a yi ta, ranar tashin kiyama ne, kafin tashin kiyama ne da makamantansu.
Na'am. Na'am.
Kaga to yi magana haka wadda za ka iya haɗa maganganun
Na'am.
gaba ɗaya. Akwai ba maganar busa ba kai, maganar shi ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Ƙauli na'am. Na'am, na'am.
Yi magana akan to wai shi zancen nan da ake magana illa ladayhi raqibun atid, wani zance ne daga cewa komai da komai din ne da wanda suka ce, sai cewa to idan ka zo shi duk abin da ka faɗa za a rubuta.
Na'am.
Ya ce in ca kai tafi, zo, zauna, je ka, komai za a rubuta.
Duk shi ma ana rubuta su. Eh, na'am.
Ya ce to ai akwai ranar Alhamis da ake bujiro da ayyukan bayi.
Na'am.
Ya ce to a wannan ranar ne To za a tantance. Sai a ɗauki wanda in ka faɗa za a baka lada da wanda in ka faɗa za a ba mutum alhaki, sai a ajiye shauran.
Eh.
Ya ce shi ne Allah ya ce yamhullahu ma ya sha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab wa yuthabbit aw wa yuthbit.
ويثبت علم الكتاب. Na'am. Ajib. Na'am.
Ya ce to shi ne za a tace ci. To kaga in ka kalli wannan, wato abin akwai
A tabbatar maka da cewa komai dai sai a rubuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
komai sai an rubuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau ba ka jin maganar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura.
Fi unuq kitaban. اقرأ كتابك.
Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hadith hasiba.
Kai. La ilaha illallah.
Ka gani wanda shine kwatankwacin waccan maganar da ɗaya daga cikin magabata yake, wanda ina jin Hassanul Basari ne yake magana cewa duk abin da idan aka zo za a shimfiɗa sahifarka, takardarka, sai a samu mala'iku guda biyu, ɗaya a dama ɗaya a hagu. Waɗannan mala'ikun guda biyu duk abin da kai wanda za a baka lada wanda yake dama zai rubuta, duk abin da mutum ya yi wanda za a iya bashi alhaki to wanda yake hagu zai rubuta shi.
Na'am.
Ya ce haka, ya ce wannan za a yi shi, ka yi abin da ka ga dama, ka ga dama ka yi kaɗan, ka ga dama ka yi mai yawa, in ka gama ya ce ka mutu, sai a tattare a naɗe ta a rataye maka da ita, ka shiga kabari da ita, ranar ƙiyama a taso ka da ita. Kaga wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Kaga duk wani mutum da ka sani aikinsa yana tare da shi kamar yadda ka san sarƙa take makale a wuya. Kaga ai ba ta da wani waje in ba wuya ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To haka mutum zai dinga yawo da zai tafi da aikinsa har lahira. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ranar lahira haka kuma lokacin da za a taso ka za ka tadda ita an shimfiɗa ma ita, ga ta nan komai yana ciki. Sai ya ce iqra kitabaka.
Kanta da kanka.
Da kanka za ka yi bayani, ba dan Allah bai sani ba, ya fi ka kusa da hablul warid, ya san duk abin da kai, mala'ikun da ya tura sun san abin da kai, gaban ka ma za su ba da shaida akan abin da kai. Sai ya ce to karanta da kanka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
Hasiba.
To kaga wani adalci ne ma za a yi ma da ya wuce wannan, kan ma ka ce an zalunce ka.
Ƙwarai da gaske.
A'a, akar makalla karantu, kai ka san kayi kaza, na san kaza ɗin nan ba daidai ba ne, na san na yi kaza kaza ɗin nan daidai ne. Ka gama, to me percentage ɗinka? Da kanka za ka yi bayani. Akwai adalcin da ya huce wannan?
Mutum ya ci ya sani, mutum bai ci ba.
Da abin da kai
Kamar jarabawa ne a ba mutum yi maki, ya ci ya sani, in ya faɗi ya sani.
mutum ya sani.
La hawla wala quwwata.
Wanda kaga Alƙama ya ce wancan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya sa shi maganganu da yawa da suke bakinsa, hadisin Bilal bin al-Haris, da yawa da suke bakinsa ya haɗiye abinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. La hawla wala ya kasa faɗa.
To ai duk abin da ka faɗa za a rubuta. Ya ce to maganganu da yawa ya haɗiye abinsa, ya ƙi faɗarsa. Wanda daga cikin magabata an rawaito Imamu Ahmad ya kasance yana rashin lafiya, yakan yi irin anin ɗin nan, ya in irin wanda mara lafiya zai dinga kowash haka ko irin haka dai alamun jiki ya nauyi yana yi.
Eh. Eh, na'am. A jin zafi.
Tun da ya ji maganar Tawus da yake cewa komai za a rubuta, har irin wannan anin ɗin aka ce bai ƙara yi ba in yana rashin lafiya har ya koma ga Allah.
Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
To kaga wannan ayar idan ka duba ta, ka duba yanayin da muke ciki da yadda kowa yake faɗar abin da ya ga dama. Mutum ya zo yanzu, wato ma saboda tsabar lalacewa akwai wanda shi expert ne da shi, wanda kawai suke ƙirƙirar zance don biyan buƙatarsa, a jingina shi zuwa wani wanda zancen nan ba haka ba.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Mutum ya dinga ƙirƙiro abubuwa, ka ji abubuwa da kai ba zai ɗauka ba, sai ga kamar mutane sun manta da wannan aya, kamar ba sa karanta ta. Wani ɗan wani abu kawai za a bashi, sai je duk wata ƙarya da ka sani ya tattara ya faɗa. Wani ma zancen naka zai zo ya yi da kai sai ya jirkita maka shi, Ya je faɗi abin da ya ga dama.
La hawla wala
To sai ka kasa ganewa ko mutane ba su san ayar ba ne, ko ba sa karanta ta ne, ko ku kawai sun shiga cikin fawailul qasiyati qulubuhum ne.
Sani. Sani.
To sai dai ka kasa gane.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Wataƙila fawailul qasiyati qulubuhum an dhikrillah ce take amfani a kansu. To wannan ayar wato ba ƙaramin tasiri ne da ita ba. Aya ce kuma da take girgiza mutum inda ya san me ta ƙunsa.
Na'am.
Wato kuma aya ce da za ta iya seta mutum, ta sa ya dinga kaucewa abubuwa, kamar yadda Alkamayi, kamar yadda aka ba da labarin Imamu Ahmad, wanda kaga shi abin da yake ma ba laifi ba ne, amma dai baya so ya zama mai korafi a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To gaskiya wannan ayar aya ce mai tasirin gaske wanda nakan tasirantu da ita.
To gani muna godiya, ana ta nan lokacin shirya zo ƙarshe, za mu dasa aya nan sai da Allah ya sake haɗa mu a wani shirin na gaba insha Allah ta'ala. Masu kallon mu duka duka na lokaci mana halin sa, sai da Allah ya sake tara mu a majalisin da gaba za mu ci gaba tattauna a cikin shirin tasirin Alkur'ani. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.